Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momin Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sosai Alhaji Tasi'u ya rikice ya shiga ɗakin da Raudat take ciki. Fuskar ta ya buɗe ya fara tofa mata addu'a yana kuka. Sosai ya daɗe ya mata addu'a sai da wata nasu ta sanar mashi da cewa Hajiya ta farka. Sannan ya fita ya nufi ɗakin da take. Ko da Khalil ya tashi bai samu kowa a ɗakin da yake ba. Hakan ya sa ya miƙe ya nufi ɗakin da Raudat take, zuciyar shi tana bugawa. Yana shigowa ɗakin ya ganta a rufe gaba ɗaya. Da sauri ya ƙarasa bakin gadon da take ya buɗe ta yana kiran sunanta. Sosai yake kwaɗa mata kira amma ko motsi ba ta yi ba. Hakan ya sa ya sake rikicewa. A guje ya fita yana ƙwalla dakta kira. Wani dakta ne ya tare shi tare da cewa mu je ɗakin da take. Ya ƙarasa maganar yana mai riƙe hannun shi. Bin shi Khalil ya yi suka ƙarasa ɗakin da Raudat take kwance. Khalil ya ce, "Dakta, don Allah ka taimaka mata kar ta mutu. Wallahi numfashinta baya fita sosai." Rike shi dakta ya zaunar da shi sannan ya ce, "Khalil, kai musulmi ne mai imani? Na san ka yi imani da Allah sannan ka yarda da ƙaddara. To yanzu ma ina so ka yarda da dukkan ƙaddarar da za ka tsinta a rayuwarka. Duk abin da ya samu bawa Allah yana jarabtar shi ne ba don baya son shi ba. A'a, sai don ya gwada ƙarfin imanin shi. Khalil, kullu nafsin za'iqatul maut, ma'ana dukkan mai rai mamaci ne. Ka yi haƙuri, Allah ya yi wa matarka rasuwa." A wani irin razana da firgita Khalil ya ce, "No doctor, Raudat ba za ta mutu yanzu ba, ba za ta mutu ta bar ni ba. Tana nan da ranta, ku ne ba ku sani ba, please doctor, ku taimaka mana don Allah." Ya ƙarasa magana cikin matsanancin kuka. Sosai dakta ya ba shi haƙuri sannan ya fita. Hannunta Khalil ya riƙe ya ƙura mata ido sai faman surutu yake. Alhaji da Hajiya ne suka shigo suka same shi. Gaba ɗayansu kuka suka fashe da shi. Khalil ne ya ce, "Abba, wallahi bata mutu ba, tana nan a raye. Suna son kashe min mata ne kawai." Alhaji Tasi'u zuwa ya rungume Khalil yana kuka. Sai da suka yi kuka sosai Khalil ya ce, "Abba, ban yarda Raudat ta mutu ba, don Allah ku amince mu kai ta wani asibitin a Dubai. Na tabbata za su sake sabon bincike a kan lamarin." Dukkan ya rufe bakin shi Hajiya Fatima ta ce, "Ni kam na amince mu je mu kai, wallahi Khalil na amince." Alhaji Tasi'u ma ba yanda ya iya haka ya amince, nan da nan aka gama shirye-shirye suka wuce zuwa Dubai. Suna sauka a Dubai direct asibiti suka wuce, a nan aka shiga da ita emergency. Ƙwararrun doctors ne manya-manya wanda suka yi ƙaurin suna a garin suka tsaya a kan Raudat suna ta faman bincike sosai. Kasancewar Khalil a Dubai yana kasuwanci, yana da kamfani. Sosai sosai aka san shi mutum ne mai mutunci mai mutunta na gaba da shi. Kowanne asibitin da suka zo a nan ne inda yake zuwa ganin likita. Sosai suka san Khalil, saboda haka yasa suke ƙoƙarin taimaka mishi. Kusan awa 3 suka yi akan Raudat har sun sallama da ta mutu, sai kawai suka ga zuciyarta tana bugawa. Wani irin farin ciki ne lulluɓe su, tuni suka fara aiki gadan-gadan a kanta. Sun daɗe sosai a kanta sai da suka tabbatar komai ya dawo normal, sannan suka fito da ita aka shiga da ita wani ɗakin. Har lokacin su Khalil suna nan a bakin ƙofar ɗakin. Ba su motsa daga inda suke ba sai faman safa da marwa suke yi. Suna ganin fitowar doctors ɗin suka ƙarasa wajen. Da sauri suna tambayar jikin Raudat. Murmushi dakta ya mun sannan ya ce da Khalil, "Mr. Khalil, ka kwantar da hankalinka, madam ɗinka tana nan a raye. Dama dogon suma ce kuma yanzu alhamdulillahi ta farfaɗo." A tare suka furta Allahu Akbar. Sannan suka yi hamdala. Wani mugun farin ciki ne ya mamaye Khalil wanda bai san lokacin da ya runguma dakta ɗin ba. Sai da ya ji kafaɗarsa na yi mishi wani mugun ciwo sannan ya sake shi. Sake kallon dakta ya cike da zumuɗi ya ce, "Please dakta, kai mu ɗakin da take." Kallonsa likita ya yi ya ce, "Khalil, menene nake gani wannan a jikinka?" Ya ƙarasa magana yana nuna ciwon da ke jikin shi. Shiru Khalil ya dan shi bai san maya zai iya faɗa wa mutane cewa an harbe shi ba.
Ganin haka Alhaji Tasi'u ya ce, "Wallahi dakta, wasu ne suka harbe shi a Indiya." Da ƙarfi Dr. Muhammad ya ce, "Me? Shine kuka bar shi haka? Ba ku san cewa rashin wanke wannan wajen akan lokaci yana kawo matsala ba?" Kallon Khalil ya ce, "Please Khalil, mu je na ga wajen yanzu." Kallonsa Khalil ya ce, "Please, mu je na ga Raudat. Dakta, in na ga Raudat hankali na zai fi kwanciya." Dakta cewa ya, "Okay, mu je." Haka suka bi bayan shi suka shiga ɗakin. Tana kwance a kan gado, a hankali numfashinta yake fita. Hakan na nuna alamun barci take. Hakan ya sa Khalil suka fita don shi ma a ga nashi ciwon. A nan shi ma aka shiga aka wanke wajen, aka sake mishi dressing, sannan suka fito. Abin da ya ba Khalil mamaki shine yaran shi da ya gani a asibitin, waɗanda suke tare da shi kullum inda yana Dubai. Ƙarasowa yana kallon su da mamaki. Ya ce, "Wa ya faɗa muku na zo nan?" Murmushi Abdul ya yi, wanda shi ne ya san sirrikan Khalil gaba ɗaya na Dubai da na Najeriya, sannan yana matsayin babban abokin shi. Matsowa kusa da shi ya ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, amma ba zan taɓa barin ka kai kaɗai ba. Ka ƙi amincewa mu bi ka Najeriya, amma ni ban amince da hakan ba. Shi ya sa na saka wani wanda baka san shi ba, yana bin ka duk inda za ka je ba tare da ka sani ba. Shi ne ya faɗa min halin da matarka take ciki, kuma ya faɗa min za ka tafi Indiya. Shi ma a lokacin na tura mishi kuɗi ya bi bayan ka. Sai dai kash, kun riga shi tafiya, bayan nan kuma bai san asibitin da kuke ba. Da ƙyar ya samu ya gano asibitin, a lokacin kuma an harbe ka." Numfasa ya yi sannan ya kalli Khalil ya ce, "Gaskiya lokacin hankali na ya tashi sosai akan abin da ya faru da kai. Sai da Umar ya tabbatar min jikinka da sauƙi, sannan kuma ya ga fuskokin waɗanda suka yi harbin, sannan hankalina ya kwanta. Ko yanzu ma zuwan ku nan shine ya sanar da ni." Abdul ya ƙarasa maganar yana murmushi. Tunda Abdul ya soma magana Khalil ya zuba mishi ido yana kallon shi, dan ba ƙaramin mamaki abokin nashi yake ba shi ba. Khalil ya ce, "Gaskiya Abdul, ka bani mamaki. Yaushe duk ka shirya wannan abun ban sani ba?" Dariya ya sake mai sannan ya ce, "Kana wasa da Abdul kenan." Miƙa wa sauran yaran hannu ya yi suka gaisa, sannan Abdul ya ce, "Mu je mu ga madam. Da fatan jikin nata ya yi sauƙi." Murmushi Khalil ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi sosai." Haka suka nufi ɗakin Raudar. A lokacin ta ƙarasa tashi har ta samu ta zauna ta jingina da fulo ɗin. Da sauri Khalil ya ƙarasa gabanta yana cewa, "Raudat, kin tashi, a jikin naki?" Murmushi kawai ta yi mishi tare da yi mishi alama da hannu. Sosai Khalil ya ji daɗin ganin matar tasa a zaune. Su Abdul ne suka yi mata ya jiki, sannan ya kalli sauran yaran ya ce, "Ku je ku kawo abinci." Amsa mishi suka yi da "Okay", sannan suka fita gaba ɗayansu. Ɗakin ya rage daga Khalil sai Abdul, Alhaji Tasiu da Hajiya Fatima sai Raudat. Kallon Khalil Abdul ya ce, "Mr. Khalil, lokaci ya yi da za mu bi ka Najeriya don tsare lafiyarka. Please, yanzu kar ka hana ni. Wannan niyyar tafiyar da muka yi mu kare ka, domin na tabbata akwai mutanen da ke neman ganin bayanka." Da mamaki Khalil yake kallon sa, muryar Alhaji Tasiu ce ta katse masa tunani. Ya ce, "Tabbas ni ma ina zargin haka. Tun lokacin da aka harbe shi nake wannan tunanin. Khalil, gaskiyar Abdul ne ka yarda su bi ka Najeriya ko don kula da lafiyarka." Dan murmushi Khalil ya dan shi har ga Allah bai yarda akwai wanda yake neman kashe shi ba. Amma a zahiri ya ce, "To shikenan. Dan bi na Najeriya, bismillah mu je. Amma na san ni kan babu wani wanda yake son kashe ni. Wannan ɗin ma na tabbata mistake ne." Murmushi kawai Abdul ya dan shi ya ɗan ji wani abu. Ya fi so sosai ya je ya tabbatar wa idanuwansa tukun, sannan ya fara abin da ya dace. Wanda suka aika ɗin ne suka shigo da manya-manyan tire na abinci, suka ajiye musu a ɗakin, sannan suka fita don ba su waje don su ci abincin. Hajiya Bilkisu ce zaune a gaban wani boka ta zayyane masa yadda take son mijinta ya zama. "Boka, ina son ya zamto sai abin da na faɗa mishi zai yi, saboda akwai wasu maƙudan kuɗaɗe da suke shirin shiga hannunsa. To su nake son su dawo hannuna, daga ƙarshe kuma ya mutu." Wata dariya boka ya ce, "Wannan ne kawai buƙatar ki?" "Ni boka, ba na son ya ji maganar kowa sai tawa." Wata dariya ya sake saki, sannan ya fiddo da wani magani ya miƙa mata. Ya ce, "Ga wannan, ki zuba mishi a abinci.
Idan har ya ci bai yi bismillah ba, to aiki ya yi kyau. Murmushi Bilkisu ta yi a zuciyarta tana cewa, ai dama baya bismillah idan zai ci abinci. Kuɗi ta ciro masu mugun yawa ta ajiye mai, sannan ta ce idan magani ya fara aiki za ta sake kawo mishi wani kuɗin. Sannan ta miƙe ta tafi. Hajiya Maryam ce zaune da Alhaji Tijjani a falo. A falon su Khalil wanda sun gama birkita shi gaba ɗaya. Hajiya Maryam ce ta ce, to yanzu ina kake tsammanin za mu samu waɗannan takardun? Numfasawa ya ce, gaskiya akwai matsala, don dole sai mun samo waɗannan takardun. Ina jin tafiya Dubai ne zai kama ni, to amma idan na je kuma a ina zan samu takardun? Ta ce, yaya, ta hanya ɗaya za mu samu takardun nan fa. Kallonta ya ce, wace hanya Maryam? Sa'id. Da hanzari ya ce, tabbas kin yi tunani mai kyau, bari na je na same shi yanzu. Don na tabbata ya sa komai na Khalil a ma'ajiya ya ajiye su. Yaya, kana tunanin zai faɗa maka? Wani mugun murmushi ya ce, idan bai faɗa ba shi ma zai ba abokinsa. Bayan sati 3 Raudat ta samu lafiya, a yau ne kuma suka iso gida Najeriya. Sallama suka yi amma shiru, ba Idi ba su Hajiya Maryam. Ganin haka ne ya sa Khalil cewa, bismillah ku shigo ku zauna. Bari na shiga ciki ne musu magana, ina tsammanin duk suna ciki. Raudat da Abdul suka shigo suka zauna a falo. Khalil ya shiga ciki, Hajiya Maryam yake kwaɗa a kira. Yana cewa, Momi, kuna ina? Hajiya Maryam da suke cikin ɗaki jin muryar shi ya sake rikita ta. Kuma gashi ita yake kira. Bakin ƙofar ɗakin ya zo ya zauna, kwankwasawa ya shiga yi yana cewa, Momi, lafiya ko kika rufe ɗaki? Ki buɗe mana. Ai kuwa Hajiya Maryam da ta ji muryar Khalil kusa da ita kuma ta tabbatar da muryarsa ce, ai tuni ta saki fitsari tana cewa, na shiga uku. Ni yake nema wallahi, muryarsa ce. Aisha ce ta ce, Momi, bari na buɗe na gani, ni fa muryar ba na mutum ɗaya nake jiyowa ba. A fusace Hajiya Maryam ta ce, shegiya, wallahi ba za ki buɗe ba. Kina ji abu yana kiran sunana amma kina cewa za ki. Sake ƙwanƙwasa ƙofar da yi ne ya sake razana ta, ta yi shiru sai faman zaro ido take. Jiki sai faman rawa yake. A fusace Hajiya Maryam ta ce, shegiya, wallahi ba za ki buɗe ba. Kina ji abu yana kiran sunana amma kina cewa za ki. Sake ƙwanƙwasa ƙofar da yi ne ya sake razana ta, ta yi shiru sai faman zara ido take. Jiki sai faman rawa yake yi. Zinat ce ta ce, gaskiya ni ma Momi zan duba, wallahi muryar mutane nake ji. Maybe ma Idi ƙarya ya zo ya mana. Idi da yake laɓa a gefe ɗaya ya ce, wallahi Hajiya ba ƙarya nake ba. Yallaɓai na gani tare da matarsa da wani mutum da ban san shi ba. Tsaki Zinat ta ja tana cewa, wallahi fita zan yi na gani. Ta ina mutumin da ya mutu zai dawo? Ta ƙarasa magana tana nufar ƙofar. Hannunta Hajiya Maryam ta riƙe tana cewa, dan Allah kar ki buɗe Zinatu. Kar wani mugun abu ya same mu, kuma kin ji sunana yake kira fa. Tsaki Zinat ta sake ja sannan ta buɗe ƙofar. Khalil da ta gani tsaye ne ya sa ta ta tsorata, ita ma da gudu ta koma cikin ɗakin. Kafin ta rufe ƙofar Khalil ya shigo. Hajiya Maryam bata san lokacin da wani sabon fitsarin ya zubo mata ba. Jikinta ya ɗau gumi, ga rawa da jikinta yake. Cewa take, dan Allah kar ka cutar da ni. Ni ban maka komai ba, ka yi haƙuri ɗana. Da mamaki Khalil yake kallon ta sannan ya ce, Momi, lafiya kuwa? Ban gane me yake cewa ba. Ya ƙarasa maganar tare da son ƙarin bayani. Gaba ɗayansu kasa magana suka yi, sai Aisha ce ta miƙe ta zo kusa da shi. Duk da ita ma a tsorace take ta ce, ya Khalil, kai ne? Da mamaki ya sake kallon ta sannan ya ce, ni ne mana Aisha, lafiya kike? Saboda me kike min wannan tambayar? Miƙo hannunka na taɓa don na tabbatar da kai ɗin ne. Fuskarsa cike da ɗimbin mamaki ya miƙa mata hannun. A tsorace Aisha take sai faman addu'a take, sannan ta yakushi hannun nasa da farcenta wanda sai da ya fidda jini. Kuka Aisha ta fashe da shi ta ce, yaya, ashe baka mutu ba, aka ce mana ka mutu. Ta sake fashewa da wani sabon kukan tana faɗawa ƙirjinsa. Kallon ta Khalil sannan ya ɗaga ta a jikinsa ya ce, mutuwa kuma Aisha, wa ya faɗa muku? Hajiya Maryam ce ta ce, ke Aisha, me haka kike? Me haka kike? Matsa a wajen, wannan ba Khalil ba ne. Zinat ta ce, Momi, gashi nan kuwa kina gani? Mutum ne wallahi. Gashi nan kina gani yana magana? Hajiya Maryam dai shiru ta yi don bata san me za ta ce ba kuma.
Tana son kiran Alhaji Tijjani ta sanar masa hakan. Yasa ta ce, "Ku je falo, ina zuwa." Nikewar da Zinat ta yi, ta ji jikinta duk ya jiƙe da fitsari. Ware idanuwa ta ce, "Kan uba, me zan gani haka Momi, fitsari kika yi min a jikina?" Ta faɗa tana kallon ta. Ba su Aisha ba har Khalil sai da ya dara, sannan Khalil ya ce, "Menene haka Zinat? Da Allah tafi ki ba mutane waje." Murguɗa baki ta yi ta fice. Ai mun fitsari a jiki kuma a hana ni magana, wallahi sai na yi. Hajiya Maryam kam saboda kunyar da ta ji ko magana ta kasa, kanta yana ƙasa. Tana ji Zinat tana zuba mata fitsara. Amma haka ta yi shiru. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.